Mu'adh ya sa kunne sosai don ya saurara. Kun ji addu'an da ya karantar da shi? Yake cewa ka ce Allahumma, ya Allah. Me ake nufi da Allahumma? Ɗaya ne daga cikin sunayen Allah ko? In ka tashi addu'a kuma yana daga cikin kalmomin da za ka yi amfani da su. Amma kuma akwai rabbana ko? To me bambancin addu'ar da za ka fara ta da rabbana da wadda za ka fara ta da Allahumma? Ka taɓa tunani? Akwai bambanci? La'alla ba bambanci, amma wasu malamai suka ce idan kai la'akari da yawancin addu'o'in da ke zuwa da Allahumma, waɗanda suke farawa da Allahumma, za ka ga they are spiritual in nature. Abubuwa ne da yawanci sun shafi gaibi. Rabbana kuma yawancin addu'o'in da suke farawa da rabbana za ka ga sun shafi abubuwa wanda idanu ke gani, abin da muke gani zahiri a duniya. Saboda me? Arrab yana nufin mai raino. Saboda haka kana buƙatan a rene ka, sai ka roƙe shi na abin da zai rene ka da shi a duniya. Har da lahiran ma maybe za ka iya ce min rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shi yasa na ce yawanci malamai abin da suka faɗa kenan, suka ce wataƙila in kai la'akari za ka iya gane yawancin addu'o'in da suke farawa da Allahumma, za ka ga they are somewhat spiritual in nature. To addu'ar da ya karantar da Mu'az da abin da ya fara kenan, ya ce Allahumma, ya Allah, a inni ala zikrika, ka agaza min, ka bani iko, ka taimaka min, ka ƙarfafa min wajen iya ambatanka. Ambatan Allah ina ake samun ladan? Ana samu a duniya, amma ladan lahiran tafi. Kaga spirituality ko? Wa shukrika, in iya gode maka. Godiya na ina? Farko godiya na zuci, sai baki ta furta, sannan gabbai su aikata. In ji Ibn al-Qayyim, ya ce waɗannan su ne ginshiƙai na godiya. To ya Allah, ka bani ikon iya ambatonka da iya gode maka, wa husni ibadatika, da kuma kyautata bauta zuwa gare ka. Addu'ar da annabi ya karantar da sahabi ke. In za a karantar da sahabi, ina gani mu muka fi cancanta mu rungumi addu'an nan. Annabi ya ce kar ka kuskura a idar da sallan farilla face kayi wannan addu'ar: Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. In annabi zai karantar da Mu'azu yayi, me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa shi ma annabin yana yi kenan. Shi yasa yana ɗaya daga cikin zikirori da muke yi bayan sallah. Sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Me kake nema? Agaji na Allah ya baka ikon mishi bauta yadda ya dace, na ikon gode mishi yadda ya dace, na ikon ambatan shi yadda ya dace. Don haka waɗannan kwanaki 10 sai ka roƙi Allah ya azurta ka da ikon yin aikin alkhairin. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba mu cika yi ba, don muna ganin tunda mun zo kwanakin ai za mu iya aikin. Za ka iya yi, amma ka roƙi agajin Allah sai ka ga ka yi fiye da wanda bai yi addu'an ba. To abu na farko da yake da muhimmanci kenan.